Sallallahu alaihi wasallam, babin da yake bayani game da yadda annabi yake zama. An fahimta? Sallallahu alaihi wasallam, bayanin siffar yadda annabi yake zama. قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عفان بن مسلم الصفار قال حدثنا عبد الله بن حسان عن جدتيه عن wane ne عن قيلة بنت مخرمة أنها رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم، تاقى النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد، أتكلم مسلاتي، وهو قاعد، النبي ينا زوني zaman da ake kira al-qurfusa, zaman qurfusa. Me ya zama al-qurfusa? Shine an yajlisa ala ilyadai, mutum ka zauna kan mazauninka guda biyu, an fahimta? Sai ka ɗago ƙafafun naka ka kawa su, sai ya zamanto ka tattarunka, cinyoyinka za su haɗu da cikinka. An fahimci wannan? Daga wannan kawar taka, a wannan barta yadda take, wannan za ka ɗago kai mata yadda kai wannan. Yawwa, to sa'an yawwa haka, wannan shine kurfusa. An fahimta? Wanda wani lokaci in mutum ya yi shi zaka kasa hannayenka guda biyu ka haɗe kawahun ka riƙe. Wannan shi ake kira kurfusa. Mazauninka guda biyu na ƙasa, ƙawahunka sai ka haɗo su a gaba ka tsaida su, sai zama to ka sa hannunka ka riƙe hannayenka guda biyu. Wannan shi ake kira al-qurfusa. An fahimci wannan da kyau? Qalat, tace, falamma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tace lokacin da daga annabi alaihi salatu wassalam al-mutakhashshi'a, yana mai khushu'i, fil jilsati, a cikin zaman, wato ya natsu a cikin kwanciyar hankali. Tace fa ur'idtu min al-faraq, fa ur'idtu min al-faraq. Ha, ur'idtu ne a wajen ku kawai, babu faraq, babu fa'u ne. Ha, ur'idtu min al-faraq huwa kadhalika. Tayyib, ur'idtu daga me? Karkarwa. Tace ko da ta ga annabi a wannan halin sai ta jikinta na karkarwa saboda jin tsoro. Me wannan yake ne? Kwarjini. A fahimta? Wato da ta gan shi yana zaune ɗin nan a natse, to haibar da ke gare shi da kwarjinin yasa da ta gan shi kawai sai ta tsorata har tana wani nau'i na karkarwa. Wanda shi yasa a bayan muka karanta muka ce wanda bai sa annabi in ya gan shi a karon farko zai tsorata. An fahimta? To shi ne abin da take gani a nan. قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم. عم عباد بن تميم yake cewa ya ga annabi alaihi salatu wassalam mustalqiyan fil masjid, yayi istilqa'i a masallaci. Asulin istilqa'i, in ba da sura guda biyu zai sa ka yi gaggawar fahimta shi. In kai kwanci a rairan, to sai ka kawo ka ɗaya, ka ɗauko ɗaya ka ɗora kan ɗaya, shi ne istilqa'i. Kamar misali yanzu idan kana zaune saman kujera, a zaman mai karatun jarida ka, ko kuma zaman mai gida wanda dala ta kwanta, ka ɗauko ƙafa ɗaya ka ɗora kan ɗaya ko, to kai haka a kwance. Wannan shi ne istilqa'i. An fahimci wannan? Akwai a hadisan da annabi ya hana mutum ya irin wannan kwanciya. To a nan shi kuma shi da kanshi ya yi. Shi ne malamai suka ce lokacin da annabi yake hana irin wannan kwanciya, idan ya zama to in kai haka ana ganin al'auran, musamman kun san a da su mafi yawa izari suke ɗaura. To ka ɗaura izari sai ka zo kai istilqa'i, to in ba ka tattara izarin ba, tsiraicin ka zai iya bayyana. To in tsiraicin ka zai iya bayyana, to haramun ne. In tsiraicin ka ba zai bayyana ba, babu laifi kai. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a nan. Shi ne sai ya ƙara hushin baki, ya ce wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, ya ɗora ɗaya ƙahwar shi akan ɗaya. Wato yayi kwance rairan sai ɗauko ɗaya ƙahwar ya ɗora akan ɗaya. Wannan shi ake kira istilqa'i.
قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا عبد الله بن إبراهيم المدني قال حدثنا إسحاق ابن محمد الأنصاري عن وليني عن ربيع ابن عبد الرحمن ابن أبي سعيد عن أبيه عن جده عن أبي سعيد الخدري أنه قال، أبو سعيد الخدري رضي الله عنه yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira na mace Allah ya tabbata gare shi ya kasance idza jalasa fil masjidi, idan ya zauna a masallaci, ihtaba, yakan yi zaman ihtibari, bi yadayhi, da hannayen shi guda biyu. Me ya ihtiba? Shi ne al-qurfusa, qurfusa ɗin da ya gabata a baya. Amma nan abin da ya ƙara muna shine yakan kamar yakan ƙara ma zaman shi ƙarfi da riƙe hannayen guda biyu, da yadda zai ɗauko hannun shi na dama da na hagu ya sa su gaban ƙafafun shi sai ya riƙe. Shi ne ihtaba biya ne, wanda wannan shi ne al-qurfusa, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kulla babi da wannan a cikin Sahih al-Bukhari. Da haka cikin wannan babi zama iri da muka samu? Ha? Mun samu zaman qurfusa a hadisai guda biyu. Sannan ta ɓangaren kwanciya an kawo istilqa'i. Wannan su ne abin da Tirmidhi ya kawo a wannan babi.